Mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah
Amatullah.
Amatullah baiwar.
Hello? Amatullah.
Ba Amatullahi ba ce. Sunana Ismail, ɗan sanda ne daga Police Headquarters. Mun ga numban ka ne a cikin wannan wayar. An yi saving numban da Yaya Sabiu.
Eh, ni yayanta ne, dan Allah tana ina? Me ya faru da ita?
To alhamdulillah. Dalilin da ya sa dama na bugo maka waya kenan domin sanin waɗannan abubuwa. Da Allah za ka iya zuwa ka same mu a nan a police headquarters.
Ok, to gani nan. Yanzu zan zo.
Amatullahi kyautar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Amatullah, Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan.
Hello? Baba. Yanzu aka kira ni da wayar Amatullah daga ofishin 'yan sanda na 'yar Akwa. Ba su gaya min ba, sun dai ce in zo yanzu. Eh, yanzu haka ma gani a bakin titi ina neman a daidaita sahu. To, to, amin insha Allah.
Yallaɓai, me ya faru da ita?
Ina takaicin sanar da kai cewa Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu. Ta rasu baka ce, yallaɓai?
Kwarai da gaske. Allah ya wa Amatullahi rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya ta rasu? Bige ta akai da mota?
To wannan shine abin da muke so mu binciko, mu gano garin ya aka yi ta rasu. Amma yanzu dai maganar da nake gaya maka, an samu gawarta ne a Sawaba Hotel.
Hotel?
Kwarai da gaske, an samu gawarta a ɗaya daga cikin ɗakunansu.
Me zai kai Amatullah hotel?
To wannan abin da muke bincike kenan mu gano. Amma a iya saninka, kana ganin akwai wani wanda ka sani wanda za ta iya zuwa gurin shi a hotel ɗin?
Babu. Ba na taɓa tsammanin Amatullah ta je hotel. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah yallaɓai, zan iya ganin ta? Don saboda ina so in tabbatar da ita ɗin ce, ba wayar ta ce ta shiga hannun wata ba.
Gida ɗaya kuke zama da kai da ita?
Eh, gidanmu ɗaya.
Yaushe when last ka ganta? Yaushe ne ganin ka da ita na ƙarshe?
Tun jiya da ta ce za ta je gidan su ƙawarta, ba mu sake jin ta ba ko ganin ta har kawo yanzu da nake gabanka. Don kiran da ka yi min ma, na dawo daga ofishin 'yan sanda na Hotoro Division akan report ɗin ɓatan nata.
To kaga ya tabbatar da cewa ita ɗin kenan. Tunda ita ma wannan ta mutu ne tun jiya, amma ba a gano mutuwar ba sai yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah yallaɓai, a kai ni in ganta.
Kar ka damu, za mu kai ka ka ganta domin mu tabbatar da cewa ita ɗin ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Amatullah ta yaudare mu. Yarinyar nan ta yaudare mu.
Amatullahi ba ta yaudare mu ba. Ban yadda cewa za ta yaudare mu ba.
To, ta je ɗaukar karatu ne kenan a hotel. Ko? Abin da ke so a ce kenan. Ta tafi ta je ɗaukan karatu. Shi kawai ke so a ce a tsaya a nan.
Ko ba ɗaukan karatu ta je yi a hotel ba. Amma ni na san cewa ba abin da kake tunani ne ya kai ta ba.
Wannan mun nake na bani mamaki wallahi tallahi. Duk lokacin da aka zo ana yin magana, in an yi nan sai ki nan, in an yi nan sai ki nan. Ga dan uwanta abin da ya faɗa. Da kanta fa ta je tana lalibe, tana tambaya, ta tambayi ɗaki mai lamba 8, an nuna mata kuma ta shige ciki. Ba fa kama ta aka aka kai ta ba.
Malam, Amatullahi ba za ta kai kanta hotel ko ta kai kanta inda za a kashe ta ba. Wallahi ba za ta yi ba.
To kai ta aka yi kenan, shaƙe ta aka yi aka yi ta kenan. Shine dalilin da zaki ke faɗa wannan maganar ko? Kullum ke tunanin kenan, abin da ke faɗa kenan. Gashi yarinya ta zo ta yi bayani, ta ce ta ji tana waya. Kin ce ke biki yadda ba, kin kawo wasu bayanan ki daban. To kuma yanzu ga wannan bayan da shi ya zo da shi, ga inda ya je ya gani, ga abin da aka faɗa. Wannan shi ma baki yarda da shi ba?
Malam, na san irin tarbiyyar da na yi wa 'yata. Na san tarbiyyar da na bata. Wallahi ba za ta aikata haka ba. Akwai wani ɓoyayyen al'amari.
Yanzu dai duk ba wannan magana ce tafi muhimmanci ba, batun karɓo gawarta a zo a yi mata sutura shi yafi muhimmanci.
A ina? A mata sutura ina? Na ce a mata sutura ina?
Baba, to a ina za a
Oho, ku ka sani.
Me kake nufi da a ina za a yi mata sutura?
Ba za a kata da gidan ba. Ni na yadda da cewa yarinyar nan shekara da shekaru irin tarbiyyar da muka bata, na sani irin tarbiyyar da muka bata, nutsatsi yarinya ce mai hazaƙa, tana kuma da nutsuwa. Amma wa'annan abubuwan da suka je suka rinƙa yi da Nadiya, wa ya sani? So nawa suka kulla, so nawa aka yi ta hotel din, so nawa aka bata kuɗi 200 200, so nawa aka bata je, ba mu sani ba. Sai yanzu kuma wannan haka ta faru, kuma ku zo ku magana mana waya ɗauko ta zuwa kata nan, waya zuwa mata wanka a nan gurin. To ba nan gidan ba.
To ina za a kai ta? Kana da wani gidan da ya wuce gidan ubanta?
Ina gidan ubanta? A'a, ni ƴata ba ta mutu a hotel a iskanci ba. In dai ya ce ta wata nan gidan, na yadda ba ta mutu a hotel a iskanci ba. Saboda haka ku je can ku nemi inda za ku je ku kai ta, ku je ku mata jana'iza, ba nan gidan ba. Ba abin da ya dame ni, ba za ka kawo ita na zuwa abin jana'iza nan gurin ba. Na kuma gaya muku.
Umma, ki daina kuka. Dole a nan gidan za a kawo ta, a yi mata sutura. Gobe in Allah ya kai mu za mu je wajen 'yan sanda, za a yi rubuce-rubucen da za a yi don mu samu damar da za mu je asibiti su ba mu gawarta.
Ya Allah, ban san me yasa ƙarshen Amatullahi ya zo a haka ba. Ta mutu a wulaƙance. Amatullahi, ya Allah, baiwarka ce, mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini, ya Allah. Allah, na roƙe ka Allah. Allah, ka gwada min basira da hikimar da ke cikin wannan al'amari kafin in mutu, ya Allah, na roƙe ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sabiu ne.
Sabiu a gari, kai ne haka da sassafe baka yi waya ba. Lafiya na ganka haka?
Amatalla ta rasu.
Ta rasu?
Wallahi Allah, yanzu ma zuwa ne za mu je asibiti mu ɗauko gawarta, shine na zo in tafi da motar ka dan Allah.
Dama ba ta lafiya ne?
Wallahi ko da ya kashe ta aka yi.
A kashe ta kamar yaya? Wa ya kashe ta?
Zan baka labarin, je ka fito mu je dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, yar makaranta Amatullah.
Jama'a, yaya, me ya faru na ga an tara ƙofar gidan naka?
Ba an ce aka tara su ba?
Wa? Yata? Ni yata bata rasu ba. Ba wata yata ta rasu.
Alhaji, haffa gida Sabi ya je same ni, ya ce da ni yarka ta rasu. Kuma kai yanzu kana cewa yarka bata mutu ba.
Shi sabin shi maka yata ta rasu?
Shi ya gaya mu.
To ni yata bata rasu ba. Jama'a, kowa ya kama gabansa. Kowa ya tafi da shi. Ni ba wani yata ta rasu. Yaya, yaya. Na za ku? Za ku shiga ciki. Gidan zan bari ki wallahi, gidan ki ne. To ne zaki kokoya. Ku kama hanya ku bana hanya kace da ku.
Haba Alhaji.
Jama'a.
Haba Alhaji. Ya yarka ta rasu? Ka ce wai yarka bata mutu ba, ka rena mutane hankali.
To, amma na maka bayanin nan ne ko?
Alhaji, haffa gida Sabi ya je same ni, ya ce da ni yarka ta rasu.
Shi sabin shi ya gaya maka?
Shi ya gaya mu.
To ni yata bata mutu ba.
Ni ban rasa 'yata ba, 'yata bata rasu ba. Saboda haka kowa ya kama gabansa, kowa ya tafi inda zashi.
Malam,
Eh?
wace irin magana kake yi haka?
Abinda kunnen ke ji.
Ka dinga irin wannan mummunan kalamai akan yarka bayan ta rasu? Haba Alhaji, me zai sa ka yi wa yarka irin wannan abu?
'Yata koko 'yarki? Nace 'yata koko 'yarki?
Alhaji, bai kamata ka hukunta ta da mummunan zato abin da baka da tabbas akan shi ba. Ka dinga yi mata wannan zato.
To.
Haba Alhaji, bayan rasuwarta ka dinga irin wannan kalamai akan yadda ka haifa a cikinka.
Ba tabbas ta shiga hotel? Nace ba tabbas ta shiga hotel?
Ha! Wai Alhaji, shin wannan magana da kake yi a cikin hankalin kake ko kuma ka samu taɓuwar hankali ne?
Abin da ya bata mu hankali ma sai in samu. Dan ba zai yiwu ba a ce na ba yarinya tarbiyya shekara da shekaru, lokacin gangani ya bata min tarbiyyarta. Kuma a ce ba zan magana ba, ba wanda ya isa. Bilal da ba wanda ya isa. Saboda haka nace da ku to kowa ya kama gabansa ya tafi inda zashi. Ba wata magana ba ce mai tsawo, ni ne dai mai gida ko? Dan haka nace a abin nan. Yaya, yaya, ina zaki? Munafuka kun ganta. Kun ganta ne ta bata min tarbiyya. Ita bata min tarbiyyar yarinya ga ta nan munafuka algunguma. Ta yi ta ɗauke min yarinya suka je suka can aka je aka kashe min yarinya. To sai ki tafi can ku je ku ɗauki gawar yarinyar ku je ku binne ta a gidanku. Shi ne abin da ya kamata. Sai je ku binne ta a gidanku a can yafi. Tunda wannan yarinya da ni wai ta ma wai ke kin fita ma a wajena to ba zai yiwu ba.
Tsakanina da kai malam, Allah ya isa. Tsakaninka da Ahmad Allah ya isa, ba mu yafe maka ba. Irin wannan tijara da kake yi mana akan gawar yarinyar da ko mun ne ta ba a yi ba.
Ni ne zan muku Allah ya isa. Ni ne zan muku Allah ya isa a gaban jama'a gaba ɗaya ga su duk duniya kowa ya ji. Ni zan muku Allah ya isa. Ni ne nake ba da tarbiyya a gidana. Kika je aka haɗa kai da ke aka bata min yarinya har aka je aka kashe min yarinya. Kuma kice zaki mun Allah sai dai muku Allah ya isa. Allah sai dai muku Allah ya isa. Zaki zo ki mun hauka. Hauka ake yi? Ina ganin in dai wannan ne zan samu zaman lafiya. Hey, ba da wata yarinya mu da wai kace wai ta mutu. Ba zai yi ba. Kowa ya tafi sa. Ba nan za a zuwa.
Allah sarki.
Ali, me yake faruwa ne?
Baba ne yake ta koran jama'a wai yake cewa da su wai Amatallahi ba yarsa ba ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barin je in same shi. Barin je in same shi. Ku haƙuri.
Kowa ya bar gurin. Saboda haka wannan magana ce da ita na gama yi kurum. Ba wani da zai daga min hankali a nan gurin. Sai dai kowa kuma ya kama hanyar sai tafiya sai da shi. Ai ba hauka ake yi ba.
Haba baba. Haba. Wannan abin da kake ƙoƙarin yi ba daidai ba ne.
To gaya min abin da yake daidai ko kuma wanda shi ya kamata sai ka gaya min kai.
Baba, ka fi ni sanin abin da ya kamata. Magana ta gaskiya, wato wannan abin ba daidai ba ne. Ya zama wajibi a shigar da yarinyar nan cikin gida, a yi mata wanka, a yi mata sutura, a fito da ita, mu yi mata sallah, mu raka ta.
To ba za a shiga da ita ba. Kuma kai ka fita harkata. Zan ci mutunci ka shiga wannan sabgar. Babu ruwanka ka fita harkata. Na dai gaya maka ka fita harkata. Hauka ake yi ko ni mahaukaci ne ko nan garin gaba gaba ne aka ce da kai ba mu da hankali ne? Tafi can ku je ku karasa ku je ku yadda za ku yi ta. Yadda za a yi. Malam Hassan, na fa ce ka ja tawagar jama'an nan ku bar mun ƙofar gidana.
Amatalla ba ta da gidan da ya wuce wannan.
To,
Idan kana tunanin ta aikata wani abu, kamata ya ka ba ta waɗannan 'yan awoyin ta shiga gidan nan, a yi mata wanka, a yi suturarta, daga nan sai ta fita har abada.
To ba za a bata ba. Na ce ba za a bata ba. Ko gidanka ne ba za a bata ba. Kuma ita ai ta riga ta bar nan gidan. Tuntuni ta riga ta kwashe kayanta daga wani ma'aiki, ta bar nan gidan.
Baba, ba kwana za ta yi a gidan nan ba.
To,
'Yan awoyi take buƙata, ko wanda baka sani ba ka bashi ballantana ita.
haka. To, mahaukaci ne ni? Mahaukaci ne ni in ɗauki gidan ba wanda ban sani ba ya so ya shigo mun ciki bare kuma na wani cikin jini na a ce an yi aikata irin wannan rashin mutunci kuma ka zo kana gaya min wannan magana?
Baba, sai an yi wa Amatalla sallah a gidan nan.
To sai a gaya mun ta yaya. Na ce sai a gaya mun ta yaya tunda gidanka ne sai a gaya mun ba za a yi ba.
Baba, idan ba a yi mata ba zan ƙona gidan nan.
Nan gidan? La ilaha illallah. Yahu! Yahu! Za ka kona min gida? Yahu! Dan Allah ka zo kona min gida. In kai mara kunya ne ka zo kona min gida. Tunda gidan kana jin naka ne to ni ka zo ka kona min gida. Ko kuma duk jama'ar ma don ka taro mutane gaba ɗaya a zuwa ce za ka kona gidan ka ga yadda zan yi da ku. Ma ku ce kai ko ni ba ko hauka nake ni. Za ka zo kana ga cewa za ka kona min gida ku zo kona gida.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ya na ga an yi cirko cirko a nan. Ya lafiya?
Yau Malam Liman. Barka da zuwa.
Yawa.
Amatullahi ne ta rasu, amma baba ya hana a shiga da ita ciki.
To me yake faruwa?
Wato abin da yake faruwa, shekaran jiya Amatullahi ta fita za ta je gidan ƙawarta. Jiya kenan. Shi ne yau aka samu labarin gawarta a Sawaba Hotel. Shi ne muka je muka ɗauko ta. Shi ne ce ba za a shiga ya mata sutura ba.
Malamizu, addinin Musulunci bai baka damar ka hana ai jana'izarta a gidanka ba. Ko ma dai menene zargin da yake mata, ko kuma kana ganin laifinta, to ai laifinka ya fi nata.
Bare ma babu laifin da ta aikata. Janta aka yi aka kai ta hotel ɗin.
Yawwa, to ga ta nan.
Kuma ake hukunta ta da laifin zahiri bayan ga abin da yake koyi ba a san shi ba.
Adama, za a shigar da ita gidan nan, ai mata wanka, ai jana'izarta, shiga cikin gida.
Hayya, banda ke, banda wannan banda ita. Ba ki shiga min gida ba.
A kan me?
Ita ce, to ga ta nan, ita ce ta yaudar min ya, ba ta shiga min gida.
Malam Liman.
Na'am, Nadiya.
Ba na musun cewa rayuwata ba abar sha'awa ba ce. Amma ƙawance na da Amatalla abin sha'awa ne. Ba ni na shiga cikin rayuwa Amatalla ba. Amatalla ce ta shiga rayuwata don ta canza ni. Kuma wallahi ta yi nasara. Malam Hamisu ya haifi Amatalla ne kawai tana zaune a gidansa. Amma bai san wace ce Amatalla ba yanda na santa. Ba wai ni Nadiya ba. Idan duk mutanen garin nan za su canza su zama mutanen banza, Amatalla ba za ta taɓa bin mu akan aikin banza ba. Za ta zaɓi ta hijira akan ta bi mu aikin banza. Idan akwai wata killatacciyar mutuniyar kirki, to wallahi Amatalla ce.
Nadiya, ke ma shiga ciki. Shiga ciki.
Baba, wallahi ko za mu yi kokuwa da kai sai na shiga gidan nan mai sallama da Amatalla.
Karka, karka.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah.
Wannan wani irin al'amari ne? Ya Ubangiji Allah, ka fi mu sanin wace ce baiwarka. Ya Ubangiji Allah, ka wanke ta.
Kun ji ko? Kun ji maganar da take faɗa ko? Ana cewa ita ta lalata ta. Ni na san ba haka bane. Tarayyarsu alkhairi ce. Kun dai ji yanzu. Ya Allah, Allah ka ji ɗan Amatalla. Allah ka bayyana gaskiya. Allah ya mata rama.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ni ba shi yasa yawancin masu sa niqab ɗin nan wallahi tsoron su nake ji, saboda wata in ta tafka ma wani abu sai ka ji kamar me.
Abokina kenan. Ya kamata idan abu ya faru irin wannan, ku dinga yi wasu daga cikin su uzuri, ba lallai a ce gaba ɗaya sun haɗu sun zama ɗayan ba ai. Kuma ni gaskiya ina yi wa Amatan la kyakkyawan zato har yanzu, da wanda ya yi da wanda bai bai duk ne masa uzuri.
Ba haɗawa ne ba, yawancin su na ce.
Kai, kai, ni ma yarinyar nan ta yaudare ni. Allah in aka bani kwangilan nemo 'yar aljanna, ita zan je in nemo. Sai me za ga yarinyar nan tana tafiya, ko waiwaye ba ta yi. Tafiya ta take yi a daidai.
To ba
Ina tausayin matiran sallah.
Ba gashi ba, yanzu ta janyo abin kunya, ta janyo muku abin kunya, abin da kuke da so ba lallai haka ba ne. Ni indomin nan ko hanya za ta ci muku.
Allah ya shirya.
Allah
Allah sarki Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan.
Allah wallahi.
Binta Musa, lafiya dai na ga yau yanayin gidan kamar ana zaman makoki, lafiya?
Baki sani ba?
Me ya faru?
Amatullah ta rasu shekaran jiya. Abinda inda ranka an kai ana faɗa.
Amatullah, me ya same ta? Yaushe? Ko ita ce na ji ana labari a inda ranka?
Ita ce.
Na shiga uku. Amma anya ita ce?
Shi ne abin da muke tunani kina abin da ya ɗora mana kai sosai ke. Ko da shike Maryam Ibrahim ta zo tana magana ana gobe da kashe ta. Ta ji tana waya akan cewa a bata 200,000 kafin ta taho.
Ke ki bari dan Allah.
Wallahi haka Maryam ta ce.
To za ta mata ƙarya ne, ku dai rayuwar nan kawai ku ga mutum.
To, masu zuwa sai su taso, ga mota nan ya ƙaraso.
Amatullah sai haƙuri, Amatullahi kyautar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Amatullah, Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar
Ya.
Allah sarki Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah baiwar
Albala Allah ya saka.
Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, ‘yar makaranta Amatullah.
Gaskiya bai kamata a kalli Amatallahi a haka ba. Na tabbata akwai ruɗani a idanuwan mutane da suke yi mata wani irin kallo a cikin labarin mutuwarta. Wanda kuma idan aka zo batun addini ba wacce ake tunawa sai Amatallahi. Gaskiya wannan abin bai yi ba. Wato mun yi waya da ita kwana 2 da suka wuce kafin rasuwarta. Nake ce mata na yi aure, ta zo ta ɗora wa matata karatu. Sai take ce min nawa zan biya ta. Sai na ce to ki zo gida sai mu yi magana. Sai ta ce a'a, zuwa ba matsala ba ne ba, kawai dai mu yi ciniki. Na ce to nawa zan baki? Sai ta ce zan bata 250,000. Da ƙarfin gwiwarta, serious sosai. Sai nake cewa da ita, a yaushe kika koyi barazana haka? Sai ta ƙyalƙyale min da dariya. A taƙaice dai ta min alƙawarin cewar za ta zo ta koya wa matata karatu. Ashe dai Allah bai yi ba.
Dama da ita kuka yi wannan wayar da kai?
Kamar ya dama ta gaya maka ne?
Ai wannan wayar da kake magana a kai, ita aka gaya wa baba an ji Amatullah tana wadda ya Baba ya ɗauka a matsayin tana yin magana da wani za ta kai masa kanta hotel, shi kuma zai ba ta 250,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ya share fagen da sanadin mutuwar ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama haka aka ɗauka? Kaga kira min baban.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, ‘yar makaranta Amatullah. Baruwanta da kowa, mun kira ta da kyautar Allah. Amatullah sai haƙuri, Amatullah sai haƙuri, in an same ta ai haƙuri, in an rasa ta ai haƙuri. Amatullahi tawa, Amatullahi kyautar Allah. Amatullahi kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar.
Ina ga fa na san wanda ya kashe Amatullah.
Wanda ya kashe Amatullah?
Ƙwarai kuwa.
Wanda ya kashe Amatullah?
Ƙwarai da gaske na san wanda. Ni fa rabon da na kalli bal na manta wallahi. Wa yanzu kaka yana madari ne?
A wanda kaka ya daɗe da tafiya. Kai ma kwana biyu kalli ballin ba kenan dai haka ne.
Wallahi tun kaka yana madari. Ana ɗauka yanzu yana buga.
Na Kaka yanzu ai bar tafi ba ai sanan masa ne ma can abin nan.
Yana ina ne yanzu?
Baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah.
Me haka?
Wai dama akwai irin wannan product ɗin a gidanku haka?
A'a, ba a gidanmu ba ce. Nan take shiga dai ta yi duk uzurinta.
Eh.
Ga islamiyyar su can wajen?
To ya za a yi ni fa ina ciki ba.
A'a, wala wannan ba irin taku ba ce wallahi, ba ka ganta da niƙab ɗinta ba?
Kai kana da problem, akwai wata mace da tafi ƙarfin namiji ne? Duk wannan niƙab ɗin da kake gani cire shi muke ma ajiye a gefe ba.
Baka da kyau kenan.
Baka da kyau. To na ji, in dai haka ne ka haɗa ni da ita, ni kuma zan baka mamaki.
Za ka bani mamaki ko zan baka mamaki?
Ni nake gaya maka wannan, ni nake gaya maka mutumina.
To ai shi kenan. Amatullah, wannan abokina ne, sunan shi Kamal, ɗan Zaria ne. Ran nan da ya ganki ya matsa mun wai lallai sai na haɗa shi da ke. Ni kuma ba yadda na iya, amma na gaya masa zai iya yiwuwa fa an ba da ke. Ya ce lallai lallai sai na haɗa shi da ke. To Allah ya sa dai ranki ba zai ɓaci.
Haba yaya, me an ɓacin rai? Ba dai ka yarda da tarbiyyar shi ba?
Anyway, gashi nan dai zan bar ku. Kamal, Allah ya ba da sa'a.
Wai irin dole sai ya haɗa ni ɗin nan.
Da zan haɗa ku zan kawo ka wajenta ne? Eh?
To shi ne.
Ba zan kawo ka wajenta ba, ko? To, Kamal, ga ka ga Amatullah. Yanzu dai zan bar ku. Allah ya ba da sa'a.
To shi kenan abokina, sai na shigo din. Amatullah, ya aka yi? Kunya ta kike ji shine ke tare rufe idanu haka? Kin san fa irin ku fa. Ko? Ya kamata dai ki bani dama.
Wai me kake gaya mata ne ya kuka daɗe haka?
To mutumina, ko me zan gaya mata ta ji daɗi, ai shi zan faɗa mata. Ka san fa kowace mace fa da irin abin da take so. Eh mana.
To ita me ta gaya ma?
Eh to, ta ɗan tsaya dai tana min wasu maganganu, nake gaya mata cewa ni mutum ne mai son kaina. Kuma wannan dalilin nake roƙon Allah kada ya hana ni ita. Sai take gaya min cewa to me dalilin nawa? Sai nake gaya mata ni mutum ne mai son kaina kuma ina tsoron kada Allah ya hana ni ita saboda wannan dalilin. Sai muke magana da ita take gaya min me son kai. Sai nake gaya mata cewa ke mace ce mai kamun kai da kuma addini. Hakan ne ya jawo hankalina a gare ki. Duk da cewa ni ɗan swags ne, amma hakan bai hana ki damar cewa kin saurare ni ba. Kuma kin ga ya kamata a ce ke ce za ki ladabtar da ni. To ta wannan hanyar na samu ne nasara har kaga mun daɗe.
Gaskiya mutumi na kayi nisa wallahi.
To ya zan tsaya kusa? Bacin na nazarci mata sosai. Ai duk abin da ka lura mace tana da shi, to kai ka nuna mata baka da shi, sai a zauna lafiya.
Haka ne, haka ne baƙinka.
To yanzu ina maka ne?
Mu je mu ci abinci.
Akwai kuɗi a jikinka ne? Wato abokina, adashin da na zuba fa ya kamata in ɗauke shi akan yarinyar.
Ban gane ba.
Ai gobe zan sheke aya da ita.
Matsala ta da kai ɗaya, kana rayuwa a cikin mafarki.
Kai ne kake ganin mafarki, ka bani nan da zuwa anjima ka gani. Zan baka mamaki.
An jima fa kace.
Ƙwarai ma da gaskiya. Kana mamaki ne?
Allah ya kai mu.
Amin amin.
Bayan mun gama cin abinci, sai muka zo gida ya ajiye ni. Bayan kamar awa 2, sai ya kira ni a waya. Sai yake gaya mun ga yarinyar nan za ta zo wajensa hotel ta same shi. Sai na ce ƙarya ne. Sai ya rantse min da Allah. Duk yadda ake ciki ma in ya fito zai gaya mun. Bayan awa 1 da ɗan wani abu, sai na ji shi a ƙofar gidanmu, na ji hon ɗin motarsa.
Ah, mutumin ya kai?
Ba haka ne.
Wala lafiya lau.
Wai kana nufin har ka wuce wajen ne?
Na wuce wuri, kai wannan yarinya tsinan yarinya ce ba.
Ban gane ba.
Ha ba yarinya sai ka ce dutse kai ta haɗa ta da Allah. Har durƙusa ƙasa na ina ba ta haƙuri, duk abin da na zo mata da shi sai ta kawo min aya ko hadisi.
To amma dai ka kai ta gida, don kar ka ce za ka ba ta kuɗin a daidaita sahu don ta hana ka.
Wane? In kai ta gida? Ha ba tun kuɗe ta ma na can gefe ni na fito ma na tafiya ta ta faɗi a jikin bango.
Kai gaskiya amma dai baka da kirki wallahi.
To ni baka ga abin da ta yi min ba?
To yanzu ai za ka ji kunyar ƙara haɗa ido da ita.
Kunyar haɗa ido da ita. To ni me zai ƙara ma haɗa ni da ita? Ok, dariya na baka ko?
To kuka zan ma?
To ba damuwa. Ni kaga daga nan ma fa wucewa zan yi ma fa. Kuɗin asarar ɗakin ma da ni Allah ya isa kawai. Ha.
Shikenan. Bacci nake ma ka taso ni.
To ya zami ne sai mun yi magana?
Sai mun yi waya kawai.
Anya mutumina ba kai ka zuga yarinyar nan ba ma kuwa.
Oho maka, ni da ne gaba. Lokacin da na samu labarin mutuwar, abin ya ɗaga mun hankali. Sai na fara saƙe-saƙen yadda zan yi.
Sai na tunanin in saka 'yan sanda su je su kama shi ne ko kuwa. Sai na ga idan na yi haka, duk da dai ya gaya mun ba da gangan ta mutu ba, tun kuɗe ta ɗin da ya yi ne ta faɗi ta bugu ta mutu. Amma duk da haka sai na tunanin niyya za a yi na fita. Duk da na san cewar bai san da wannan abun ba, tunda shi yana Zaria. Ɗazu sai nake samun labarin a rediyo. Hankalina ya tashi, sai na kasa jurewa. Yadda Amatullah take taka tsantsan da rayuwarta, a ce ta mutu da wannan baƙin fentin, ba zan ji daɗi ba. Ɗazu muna zaune a ƙofar gidan su Munzali, sai ga wasu ɗalibai 'yan makarantar su Amatullah sun zo wucewa da niƙab. Sai yaran da suke wasa a kusa da mu suke musu waƙa suna tsokanar su, suna cewa niƙab ɗin na ƙarya ne. Sai ɗaya daga cikinsu take cewa, kun ga abin da Amatullah ta jawo mana ko? A lokacin da ta faɗi haka, sai hankalina ya ƙara tashi. Sai na ji a raina ba zan iya barin Amatullahi ta tafi da wannan abun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma gaskiya baka kyauta ba. Da har ka ɗauki ƙanwarka ka haɗa ta da wanda ka san cewar manufarsa ba mai kyau ba ce.
Wallahi na san ba zai taɓa samun abin da yake nema a gurinta ba ne.
To kai in ban da ma abinka, yaya za ka bar mutum ha kawai ya zo ya ci bulet ya tafi ko dan abokinka ne?
Ba batun abota ba ne, batun makomata ne. A baya na sanar da abin da ya faru, amma a yanzu ba na batun makomata. Gara ko meye a mun akan in bar Amatullahi a kallon da mutane suke mata.
Kunga, abin da ya kamata mu tashi za mu je 'yar akwa mu sanar da jami'an da suke wannan binciken wannan labarin, ko ba haka ba?
Wannan zancen naka shine kawai ita ce mafita. Ku tashi mu tashi. Tashi tashi tashi.
Dankari. Amma wallahi ba ka da imani, ba ka da tausayi. Yanzu dama ka san wannan magana amma ka ɓoye har tsawon wannan kwanakin?
Ai na riga na gaya maka dalilina.
Dalilin ka na banza, dalilin ka na wafi. Wannan dalili ne? To bari ka ji. Wallahi sai mun caje ka. Dole kai ma mu riƙe ka a matsayin wanda ya ɓoye mai laifi.
Yallaɓai, koma me za a yi mun sai dai a yi mun. In dai hasken Amatullah zai dawo a idon mutane.
Ah! To shikenan. Yanzu a gurguje za mu tura Zaria. Za mu tura maza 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 a kamo shi, a kawo shi yau yau ɗin nan.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala.
Ina san cewa Amatullahi ba za ta aikata abin da ake zarginta da shi ba. Kuma na san cewa Allah zai wanke baiwarsa. Allah na gode maka. Allah na gode maka Allah. Allah na gode maka.
Allah sarki Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, ‘Yar makaranta Amatullah, ba ruwanta da kowa, mun kira ta da kyautar Allah. Na Amatullah sai haƙuri, Amatullah sai haƙuri, in an same ta ai haƙuri, in an rasa ta ai haƙuri. Amatullahi tawa, Amatullahi kyautar Allah. Amatullah, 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 Amatullah.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.